Tuba. Ba wai don wani abu na daina, kuma ba wai don wani abu ni na ga abin da na gani. Allah, ina da imani, ina da imani na sani, kuma Allah imani ne na yi. So akwai wanda suka zauna da ni wata 4 da ya wuce, sun ji ina cewa ba na son yawan tafiye-tafiyen da nake, ina so in zauna kusa da mahaifiyata. Har ga Allah, duk wanda ya sani ya san cewa mahaifina akan cinyata ya rasu, kuma mun yi rabuwar mutunci da mahaifina. Eh, so kuma abin da ya dawo da ni gida, na ce zan nufi mahaifiyata tsohuwa ce. Ina so in kula da mahaifiyata, in zauna da ita, ko ita ta rasu ko ni in rasu, a cikin biyu za a yi guda ɗaya. Abin da ya sa na saduda, Allah, na bar wannan rayuwa sabida maraici na da kuma ƙaramin ƙarfin da muke fuskanta da ni da ƴan uwana. Ko shiga bariki na da na yi sai dan dole. Ƙoƙari na in na fita ya za a yi in je in samu in ba su in faranta musu, duk da na san cewa duk bakin da Allah ya tsaga bare hana shi abinci ba. Wa umma in ba su, wa umma ka in ba su, tunda Allah ya yi su dole ya ba su abinci. Allah yana haifar dabba a dokar daji ma kuma ya ba ta abinci, ya tsare ta, ya tsare mata 'ya'yanta. To ina ga iyayena da suke jihar Jigawa, garin da ba a shigowa ai tashin hankali. Allah zai ba su abinci, Allah zai riƙe hannunsu. Ni ban wai musulunta ba, ban wai dawo gida ba dan na cuci wani ko na zalunci wani ko a haɗa baki da ni a cuci wani. Allah, in dai na yi haka ne dan na cuci ƙasata ko na cuci jihar da nake, Allah, Ubangiji Allah, Allah, wannan rayuwar da nake ka la'ance ni sau uku, in na mutu in tafi gabanka a matsayin kariya, jaka, 'yar wuta, khalidi na fiya abada, ta ci nama na har abadan duniya, in dai na musulunta dan na cuci wani a duniya. Ni zuwa na Lagos, Allah ya samu Islama da kuma wata nutsuwa da take zuwa mini. Ina ta ganin abubuwa da yawa. So na yi gwagwarmaya da dama, amma ni ma ya kamata malaman jihar Jigawa da masu karanta hadisin jihar Jigawa da kuma sarakan jihar Jigawa da kuma sarki na da kuma gwamna na da kuma deputy gwamna na Aminu Rola da kuma waɗanda na kamfen da dama a jihar Jigawa irin su Alan Kazaure da dama dai haka na yi kamfen. Ina son harkar siyasa a duniya, kuma ina son siyasar Kwankwaso, kuma ina son siyasar APC ƙasata. So amma kamata a ce duk duniya babu inda ya kai Zamfara garin musulunci. Wannan bidiyon inda ya kai jihar Zamfara, nan sarkin musulmai yake. Ya kamata a yanke mun hukuncin da ya dace da ni. Ya kamata a yanke mun hukuncin da ya dace da ni. Eh, ni musulma ce. A duba ni, sarakan jihar Jigawa, gwamnoni, ministoci, me yasa ake tsangwama ta wa rayuwar da na ce na daina ta? Ina jin tsantsaninta. Wallahi ina jin tsantsanin rayuwar bariki. Wata 2 da suka wuce zuwa 3, ko wani abin na yi da namiji, ina karkarwa zan je in nemi ruwa in yi wankan tsarki. Sallaya ta duk wankan da zan yi sai na wanke ta. Hijabi na da nake ibada da shi, duk wankan da zan yi sai na wanke shi. Kuma azumi ya zo, wata tsafta ta zo mini wadda ban san ta ba. To amma kamata ni ma a duba ni, a min adalci, a kuma yanke min hukuncin da ya dace da ni, ba ran ki ansari ba. Allah, ka gani babu ƙasa da nake so sama da ƙasar jihar Jigawa. Saboda mahaifiyata tana jihar Jigawa, dukkan abin da na yi da in faranta mata ne, Allah bai yi ba. Gashi yau zan mutu, ashe ni ce zan mutu in bar mahaifiyata.
A'a, ba za ki mutu ba. Ya za ki mutu?
Allah, mutuwa zan yi. Allah ga rahimu.
Yanzu wane fata za ki yi? Kin ce kina buƙatar wani wanda zai aure ki ko da na kwana ɗaya ne ko sakan ɗaya. Wane kira za ki ga masoyanki? Misali, ba za a rasa wanda yake son ki wanda zai iya auren ki a yanda kike ba, tunda kin riga kin tuba, kuma kin ce tuban da kika yi tuban tawbatan nasuha ne tsakaninki da Ubangiji ne, kina jin tsoronsa.
Wala nakashashe, wala wanda bai kai ba, wala ƙasƙantacce. In dai akwai kalmar musulunci a bakin shi, Allah ka tabbatar min da shi ne mijin aure na. Allah ka kawo min mijin aure ko na sakan 5 ne. Allah, yanda na faranta maka, lokaci bai ƙure ba, guri bai ƙure ba, na ce na daina wannan rayuwar, na daina ta. Allah, guri bai ƙure min ba. Allah, ni ma ka cika min burina. Allah ka sa in yi farin ciki a rayuwar duniya.
Duk wanda ya fito ya aure ni a yanzu, ko bai kwanta da ni ba, ya gama min komai. Ko bai yi wani rayuwa ta aure da ni ba, zan ji daɗi a raina. Zan san an mutunta ni, shine gatan da za a mini a yanzu. Duk wanda ya fito ya aure ni jihadi ya yi, kuma musulunci ya taya. Kamar ya fito ya taya annabi yaƙi ne. Allah. Allah, kai ka halicce ni ma baiwarka ce. Ka ga yadda rayuwa ta ta yi Allah. Allah, ka kawo min wanda zai yi jihadi ya aure ni ko na sakan 5 ne. Allah, ka kawo min wanda zai yi jihadi ya aure ni ko na sakan 5 ne. Allah, ka kawo wanda zai aure ni ya sallace ni in na mutu. Ya kama kunne na ya ce Allah ya ji kanki da gafara wance.
Wajib. Kaga a nan ya ce waɗanda suke kiyaye al'auransu, sai kawo matansu ne kadai aka halatta musu. Da wani abu to da Ubangiji ya ƙara a cikin ayan. So amma yanzu in ka duba bala'in da muke ciki yanzu, hanyoyi ne ta biyan buƙata kala-kala. Yanzu za ka ga mata ne oda ake ta abubuwa ake wa maza, su ma oda suke biya wa kansu buƙata. Mace ce za ka zo ka ga ita ta ce ba za ta yi aure ba, maza sun zama matsala, an musu odan al'aura ta roba da shi suke yi, har da babureto da shi suke biya wa kansu buƙata. Kaga wannan ai yana cikin abin zargi, ko ba haka ba? Ko kuma wasu hanyoyi da suke amfani da shi, shuga daɗi, mace ce za ga ta ci ta ƙoshi amma tana da wasu gardawa da suke biya mata buƙata. Shi ma ɗin ya ƙi aure, shi ma yana da wata yarinya da yake zuwa yake biyan bukatarsa da ita. To kaga duk waɗannan mutanen abin zargi ne, kuma ba za ka lissafa su cikin mumunai ba. To shi yasa Ubangiji ya ce waɗanda suke kiyaye al'auransu. Kiyaye al'aura ma musamman a cikin wannan watan, domin Allah da kansa yake faɗa kamar yadda ya zo cikin wani hadisi, ya ce wallahi al'amarin mumini akwai ban al'ajabi. Ya ce mumuni ya bar abincinsa saboda ni, mumuni ya bar ruwan shansa saboda ni, mumuni ya bar sha'awansa saboda ni. Yana sha'awan mace amma ya haƙura, yana sha'awan abinci ya haƙura, yana sha'awar ruwa ya haƙura. Kai ce kai wannan bawa ba yi da wani sakamako da za a bashi. Sanya mu cikin wa'innan bayan saboda ta buƙatar su wannan buƙata mai ba sa zina, wanda ya je bukatarsa ta hanyar mata, fa innahum ghairu malumin, ba abin zargi ba ne. Har ma ya zo cikin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce hatta biyan buƙata da zaka yi da iyalinka, annabi ya ce sadaka ne. Sahabbai suka ce kai wannan gara ba sa ko yayi yawa ya rasulullah, yanzu mutum sai ya je ya biya bukatarsa kuma ya samu lada? Sai annabi ya musu ilzami, sai ya ce ya kake ganin in zina ya je yi, zai samu zunubi ko ba zai ba, ko ba zai samu ba? Suka ce zai samu. Ya ce to haka nan ma idan ya je wa matarsa ta halal zai samu lada, kamar yadda wancan da ya je wa matar ta wata mace ta haram sai ya samu wa zunubi. Yanzu ma ga bala'in da Allah ya jarabce su da shi. Zaman duk mutumin da ya saba wa Allah ke saba wa Allah, ai ba zai zauna lafiya ba. Yanzu kaga ko batun maganar HIV ɗin nan, gashi nan dama gwamnatin Amerika ita take ɗaura wa 'yan iskan gindin suke abubuwan da suka ga dama, saboda tana ba da tallafi duk wanda ya je kamu da ciwon HIV to akwai tallafi daga Amerika za a kula da shi. To shikenan su ma yanzu sun gaji, wannan tallafin sun yanke ta, sun ce kowa ya je ya ji da kanshi. Kaga kenan za a fara mutuwa kenan. Abu na biyu, yanzu bala'in da Allah ya jefa ma wa'innan mazinatan shine sai mutum ya je ya ɗauki macen haram, wace mace ya je ɗauke ta ya kai ta hotel. Ya faru a wata ɗaya waje so uku yana faruwa a cikin wata ɗaya. Akwai wata da ta yi magana da iyayenta cewa wai ta wato ainihin ɗauki izini za ta je bikin ƙawarta. Ashe nan Abuja wani saurayinta ya kawo mata wato hayan hotel. Kawai suka taho, ya je ya ɗauko irin maganin nan ta manpower ya ɗaɗɗaka over. Tunda ka san wannan maganin ana magana ana cewa tana da hatsari fa. Idan ka sha over tana ƙara bugun zuciya kuma yana ƙara gudun jini a jikinka. To zai zama tana aiki fiye da kima kenan. To wallahi ga maganin nan ya sha, in gaya maka kawai kafin ya kai ga biyan bukatarsa, mala'ikan mutuwa ya ce mishi assalamu alaikum. A cikin hotel ɗin ya mutu. Haka aka zo aka kama yarinya, ita ma asirin ta ya tuno, ashe ba gidan biki ta je ba, Ta zo hoton ne ita da shi ma nan wajen aka ɗauki gawansa aka haska kowa ya gan shi. Wannan ya faru ya kai su uku a wata ɗaya. Yanzu ko ba dan Allah ba mutane sai su fara taka tsantsan su bari. Saboda Ubangiji wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Za ka yi ta yin abu Allah ya ƙyale ka, amma ran da Allah ya tashi ɗaukan mataki a kanka, wallahi sai ya ba da example a kanka, sai ya aje aya a kanka. To shi yasa yanzu ba dan Allah ba ma mutane suna bari. Mutum yana tsoro ka kamiya mai da zai je ɗauko ta dame shi, yana tsoro ya je ya ɗauko maganin maza ya sha, shikenan haɗa ta ya kama shi ya faɗi ya mutu, yana tsaka da wannan aikin alfashan. Ai ko kaga makoma ta yi muni, rayuwa ta yi muni, ƙarshe ya yi muni. To shi yasa ka samu zama lafiya. Akwai wata karuwa da ta tuba ta koma ta yi aure. Ran da ta yi aure, a ranar da aka kai ta ɗakin miji, ta ce la ilaha illallah. Ta ce wai dama haka aure yake? Aka ce me yasa kika faɗa haka? Ta ce kwanciyan hankalin da ta samu, wallahi bata taɓa samun kwanciyar hankali irin wannan ba a duk mu'amalar da take da maza. Aka ce saboda me? Ta ce duk mu'amalar da za ta yi da wani namiji, tunda ba aure ba ne, tana yin shi ne cikin fargaba. Na farko tana tsoron kar wani ya zo ya gansu. Na biyu kuma tana tsoron cutan da za ta ɗauka daga jikin wannan mutumin, tunda mazaje ne kala-kala take mu'amala da su. Amma yanzu da yake mijinta ne wanda ta aura tun da ta tuba, ta ce wallahi fargaban nan ta neme shi ta rasa. Ta ji wani cikakken natsuwa, ta ce da ta san haka aure yake da bata fara karuwanci ba. To kaga ashe zama lafiyar ka kai ka bi dokar Allah. Zama lafiyar ka ka kiyaye abin da Allah ya ce ka kiyaye. To sai yasa ya ce wato ainihin fa wa manibtaga wara azalika, fa manibtaga wara azalika, sai ce me? Fa ulaika humul adun. Wanda ya nemi wani abu koma bayan haka ya zama dan ta'adda, ya ƙetare iyaka kenan. Kujerun nan fa ba za su yi ba, ya kamata a ƙaro ɗaya ko biyu. Wajajen ma kaman za su wadatar da mu kuwa. Tunda na sa akwai wasu suna nan tahowa daga gurgurun insha Allah. To saboda haka sai Allah ya ce me? Wallazina hum li amanatihim, sai ce wa ahdihim ra'un. Wannan dufa sifan mu'minai fa ake lissafowa. Wannan sifan da ake lissafowa, in ka san baka cikin ta to kai ƙoƙari ka dawo. In kuma kana cikin ta to ka ƙara gyara zama. Sai ce wallazina hum li amanatihim, su ne wa'inda game da abin da ya shafi amanansu, wa ahadihim, da kuma alƙawurka da suka yi, ra'un, suna kiyayewa. Kaga wannan aya kusan dai yana kama da ayar da yake cikin suratul mu'minun. Dama wannan sura Allah ya kawo ta ne sifa ce ta mu'minai. Ita ma wannan sai ta kawo ayoyin, sai ya zama Allah yana maimaita kusan abin da ya faɗa a can, sai ce wa'inda suke kiyaye amanoninsu. Idan sun aka ba su amana ba sa ƙoƙarin cin wannan amana. Saboda dama shi cin amana sifa ce ta munafukai. Kiyaye amana kuma sifa ce ta wa? Ta mumunai. Kamar yadda ya zo cikin hadisin annabi ya ce ayatul munafiki me? Thalath, ko annabi ya ce ayoyin alaman munafiki guda uku ne. Idza hadatha khadaba, idan yayi magana ƙarya zai yi, wa idza utmina khana, in aka bashi amana zai hayinci. Da an aminta da shi an bashi amana zai hayinci. To yanzu wannan amanar ma ta yi karanci a cikin mu. Yanzu idan kana neman mai amana a cikin wannan al'umma sai ka yi da gaske, ko da kuwa limamin masallaci ne, sai yadda hali yayi. Saboda wannan amanan ma ko ta magana ne ba mu da ita. Yanda zaka zo ka samu wannan wata matsala ta taso ka ce to da Allah wannan magana da zan gaya maka amana ne, da Allah kaka gaya wa kowa, ka ji ko? To kana barin wajen zai samu wani shi ma ya gaya mishi ce to kai ma amana, shi ma zai samu wani ya gaya mishi ce to kai ma amana. Kafin ka waye gari amana ta cika garin. Hatta magana ta amana ba da shi, saboda rayuwa kawai ta zama sai a hankali. Yanzu ka duba wata magana da annabi yayi. Annabi ya ce ko tattaunawa kake da mutum ko biyu kuna tattaunawa, bai ce maka amana ba ne maganan nan. Ana cikin tattaunawa kaga yayi sauri ya waiga, annabi ya ce magana ta zama amana. Ko bai ce ma amana ba ne, ta zama amana. Kawai waiga wannan da ya saboda yana tunanin kar wani ya zo, wallahi magana ta zama amana in ta fita ka ci amanan shi. To amma sai ka zo ka ga mutane hatta magana ta amana ba a da shi. Yanzu fa nan fa wata rana muka zo fa a masallaci ne, mata suka zo, ɗalibanmu mata, akwai wani walfaya da muka yi ta kuɗi, sai muka ce za mu raba naira 5,000 5,000 da 3,000 3,000 zuwa ga mata, kowa ce ta ɗan rage raɗaɗin zaman gida. To sai muka ce to kowa ta kawo account number ta. To akwai wanda ba su da banki, to wanda ba su da bankin kuma mata aure ne, sai na ga daga wacce take ba da Akan number ta na ƙawarta. Sai wanda za ta yi ta nemo akan number ko na ƙanwanta. Sai na zo na tattara su na ce ya ba ku bani na mazajen ku ba. Kawai sai kowa ta yi haka, ta yi shuru ta. Kaga itimis ba amana kenan. Hatta mijinta ya zo ba ta yarda da shi ba. Na ce ai ba wanda ta bada lambar mijinta, account number na mijinta sai mutum ɗaya. Duka kowa bijirewa ta yi. Ita ba ta yarda a tura wa mijinta ba. Ana tura mishi to shi kenan sunan shi sori. Kaga yanzu tsakanin mace ba da miji ba amana, to yanzu Allah tsakanin waye za a samu amana? Babu. Kowa yanzu kai mu'amala da shi sai ya cuce ka. Sai ka ga mutum ne ya je siya, an bashi estimate na aiki. Akwai kafintoci a nan ko? To ku yi haƙuri, wallahi ba da ku nake ba. Karatun da ya biyo ta nan ne. An bashi estimate da aiki. Wai kira da aka yi ake cewa to wai ya je, da ya je wajen sai aka rage mishi kuɗi. Madadin ƙila ya siya a 10,000, to yanzu 2,000 ya ragu. Wai yanzu fatawa ake nema 2,000 da ya rage tawaye. Tunda yanzu estimate naira 10,000 ya siyo kaya, to yanzu ya ji aka ce kaya ya sauka yadda ya dawo 8,000, 2,000 da ya ragu tawaye. To sai ya tambaye shi, shi wanda ya tambaya, idan da ya 10 ne sai ta ƙaru ta koma 2,000 ya ƙaru, to yanzu cikon da waye? Abin tambaya ke da ko kuwa? Kaga da kansa ya shi ta fito ya ce a tambaye shi cikon da waye. Kaga da komawa zai ya sami mai kaya ya ce kaya ya ƙaru, da aka 2,000 za ka ciko. To nan kuma da ya je ta ragu sai ya suke cewa ya dashi ne. Yanzu da Allah yanzu wani amana ne? Ai ba amana ba ce. Amana wannan za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana ya cewa daga cikin abin da al'umma za su rasa a ƙarshen zamani akwai amana. Akwai amana. Annabi ya ce har za a wayi gari kaga mutum yana da amana, kafin ya kwanta bacci yana tashi bacci an cire amana a ransa. Har sai ka zo unguwa kana neman mai amana ka rasa inda za ka sami amana. Ba haka ba ne yanzu? Haka abu yake. Yanzu ko ajiyan kuɗi za ka bayar kana nan kana tantama, wa za ka ba mawa ba zai ciwon kai ba. In bashi za ka bayar kana tunanin wa za ka ba mawa, bashin ba zai zama matsala ba. Saboda ba a da amana. Ba a da amana. To shi yasa ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim, da kuma alƙawari. Shi ma wannan wata matsala ce. Kaga wannan sifa ce ta mumune, cika alƙawari. In kawo mutum alƙawari, to yau an waye gari wannan alƙawarin har mu malamai ina mana wahala. Ba ma batun maganar mabiya ba, malamai mu ya mu ya mu umma juna alƙawari wala ba iya cikawa. Kuma wannan ba daidai ba ne. Kuma mutane suna ganin shi wata hasabunahu hayyina wa huwa mai inda Allah azim. Kuna ganin shi da sauƙi amma yana da girma a wajen Allah. In kawo mutum alƙawari, ina teloli suke ana cikin watan azumi,